Shafi nawa? Za mu komo cikin karatun littafinmu na Sheikh Usman bin Fodi, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, amin, mai suna Wasiqatul Ikhwan. Kuma darasinmu a yau shine na shidda, insha Allah, ba bakwai ba, to na shidda, darasi na shidda. A ina za mu tashi? Eh, ko ba buɗo ba? Malam, ina za mu tashi? Wadda ba ku kiyaye ba. Eh, shekara ta huɗu, shahi nawa? Shahi na shidda, shekara ta huɗu, daga sama. Unzuru ya ikhwani, ku diba ku gani ya ku ’yan uwana musulmi, washtanibul bid'atal muharrama wal makruha, ku nisanci bid'a muharrama wadda Allah ya haramta suwa, wal makruha, da bid'a makruhiya wadda tsananin hanin ta bai kai haram ba, ita ce makaruhi. Makaruhi abin da in kayi ba a rubuta ma zunubi, amma idan ka bar shi ana baka lada. To kaga bari ne ya fi aikata. To ko duk bid'a da wadda an haram da wadda an makaruhiya duk ku nisance ta, kamar yadda muka karanto can cewa babu alkhairi ga aikata bid'a muharrama ko kuma makaruhiya, don baka samun komi, ka wahal da jikinka kawai wajen aikatawa, amma Allah ba zai baka lada ba. To fi a'malikum, ga ayyukanku, ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyya, ayyukan nan kuma na duniya da na lahira, na addini har ma waɗanda ba na addini ba, na sha'anin duniya, in dai abu bid'a na to a bar shi, kada a yi. Li'anna shaytana adafa al-bid'ata tahta kulli sunnatin qawliyatin wa fi'liyya, domin shaytan ya jingina bid'a ƙarƙashin kowace sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda amma ita sunnan nan ta zance ta, ƙauliyatin ta magana ta, wa fi'iliyatin koko sunna ta ta aikatawa. To shedan ya samu bid'ar da ya tsohana laƙi gare ta don a nisanci sunna a aikata bid'a. To don haka mujaddadi ya faɗa kasuwa, duk aikin da za ka yi ka tabbata abin ga sunna na tsintsa, manzon Allah ya aikata ko ya hora da a yi shi, babu ba ƙaƙo shi an kai ba, to sannan ka aikata. Wanda duk baka san manzon Allah ya yi ba, to rabu da shi kawai, shi a zama lahiya gare ka. Na'am. Fashtahidu fi dab'iha, ku yi ƙoƙari ga tunkuɗe bid'a. Warji'u balakum fil kitabi was sunna, ya ku al'umman musulmi, ku mai da haliyarku ga ainihin tilawa ta alƙur'ani da fahimtar ma'ana ta da aiki da shi, wa sunnati, da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ma a karance ta, a fahimci ma'anarta, a yi aiki da ita. To kaji abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, a mai da hali zuwa ga karatun alƙur'ani da fahimtar ma'anoninsa da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a karanta, a fahimce ta, a yi aiki da ita wajen ibada, waton sallah, azumi, zakka, hajji. Duk zan ka san abin da sunna ta ce, ka karanci alƙur'ani, ka karanci ƙur'ani, ka iya tilawa ta, kuma ka san ma'anarsa, sannan ka karanci sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin su Muwaɗɗa Malik, Riyadus Salihin, Buhari, Muslim da sauransu. Wal ijma, wato haka nan ijma'i na malamai. To shedan yayi ƙoƙarin ya jingina bid'a ga kowace sunna ta magana da ta aikace. Don haka mujaddidi ya ce to ku yi ƙoƙari ga tunkuɗe bid'a, ku mai da haliyarku Ga ainihin Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai, kamar yadda ya ambata hadisi da Qur'an, kuna ji zumaina da ijma'u su uku ɗaya abbukina ga dibin su kullun dare inda rana. To mu ma mu yi ƙoƙari mu mai da halayenmu zuwa ga shagaltuwa da Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai. Fama ra'aytum fiha, duk abin da kun ka gani cikin uku ɗin ga Ƙur'ani, sunna, ijma'i, faf'alu, ku aikata shi. Wa ma kharaja min zalik, abin da duk ya hita da cikin Qur'ani da sunna, matuƙar ba ku gan shi ba, fajtanibuhu, ku nisanci wannan abin, kada ku aikata. Saboda mi? Li'anna alkhaira, domin alkhairi, kullahu, dukkaninsa, fi ittiba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ga bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru wa sharri wa sharra kullahu fil bid'ati, sharri gaba ɗaya ɗinsa, dukkan sharri to ya tabbata fil bid'ati, ga aikata bid'a. Asamana Allah, Allah shi tsare mu, wa iyyakum, da ku da kuwa. To kaji, babu wani alhairi ga aikata bid'a illa abarta, kuma kowa ka aikata ta, kakkace ya zama ma dalili ga koyi da shi, ko da mallam wani naku ba shi a hujja ba. Hujja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki ne da ƙauli ne da tabbatarsuwa ta yi, to su ake riƙewa kuma a samu rahama Allah. Ciao. والدليل على وجوب اتباع اجتناب البدعة، abin da addalili akan wajabcin cewa ku nisanci bid'a, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, alhijranul jaiz, hijira wadda an ka halatta, ƙaurace ma mutum wadda a halat, ka heta batu ne, ba ruwanka da shi, kai ko oho da shi. To wadda an ka halatta a cikin musulunci, hijiranu zil bid'ati, ƙaurace ma ɗan bid'a. Duk wanda ke aikata bid'a ka kauce mai, ka ƙaurace mai, ya halatta. Aw muzhiril kaba'ir, ko kuma wanda ke bayyanar da ayyuka na kaba'irori, zina, shan giya, liwaɗi da sauransu, babu ruwa ne, bai kunya. To ƙaurace mai, waɗanga ya halatta a ƙaurace musu. Kenan bai halatta a ƙaurace mu musulmi wanda bai waɗanga abubuwa, shi kan bai halatta ba. Ba bisa ga bid'a yake ba, kuma bai bayyanar da wata kabira daga cikin kaba'irori na zunubai ba, a ga shi na yi ba, to bai halatta a ƙaurace mai. Idan ba baka damu da shi ba, ruwanka da shi, kana gaba da shi, bai halatta ba. Amma wanda an haka shi ya halatta a ƙaurace mai, wanda a ɗan bid'a ko mai bayyanar da kaba'irori. To ga zancen mai Adari ya kawo dalili da shi, ya ce qala Shaykhul Akhdari, malam mai Adari ya ce, la wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi darura. Bai halatta abutan wanda ya zan fasikin mutum na wanda ke bayyanar da ayyuka na zunubai na kaba'ira, bai halatta a yi abutaka da shi, wala mujalasatuhu, haka nan zama da shi, li gairi darura, in dai ba uzuri ba, bisa ga lalura. In ta gitta wannan lalura ta dole, haɗuwa kun kai wurin wani taro na aure, ga ka zamne ga shi zamne, to wannan kaga ba a ce shikenan ba ka ƙaurace mai nan, a'a, in an tashi an yi haka da shi annan. Ko kuma wajen jana'iza, wannan kaga babu lalura ta haɗa ku nan, da ta wuce shi kenan, amma dai ko magana kakkai mai. Wa fi Umdatul Bayani, ya zo cikin Umdatul Bayani, ya'ani abinda yake nuni, wato sharhin Adari kenan, annahu la yahillu lil mukallafi an yusahiba fasikan, bai halatta ga mutum baligi wanda shari'a ta hau shi abuci fasikin mutum, bai halatta ba.
Wala yujalisahu, kuma kada shi zamna da shi, li gairi darura, in dai ba uzuri ya gitta ba, sai in akwai lalura. Wurin jana'iza na kun ka haɗu, sai ka kauda kanka ɗaya da gare shi, ka ci mai magani. Wa kaza kullu man kana ala ghairi istiqama, kai haka nan duk wanda ba akan daidaituwa akan musulunci ba, bin shari'a ta musulunci, yana abubuwa ne na kaba'irori da sauransu, to duk wanda a haka nan ƙaurace mai akai. Wa yajibu hijranuhu, wajibi na ƙaurace mai, li'anna diba'a yasraqu min ad-dab'i sahibu ha'ula'i aw jalasahum annahu yakunu minhum. Wato domin ita ɗabi'a satar ɗabi'a take yi. Abin gana da Bahaushe ke cewa zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai, to iri ne yana ɗabi'a tana satar ɗabi'a. In ka zamna da mai mugunyar ɗabi'a kana iya ɗaukar ta. To don haka an ka ce ka ƙaurace ma ɗan bid'a da kuma ma'abucin bayyanar da manya-manyan laihuka. To sahibu ha'ula'i, ma'abucin waɗannan, a au jalasahum, ko ya zamna da su, annahu, cewa shi, yakunu minhum, yana zamowa cikin su. To don haka kada ka zamna da mai mugun hali, wanda ya saba ma shari'a, mai aikata ainihin kaba'irori ko kuma wanda ke aikata wa bid'a, kada ka zamna tare da shi. Liqauli sallallahu alaihi wa sallam, don zancen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, almar'u ala dini khalili, wato mutum yana akan addinin abokinsa. Falyakhtar ahadukum man yukhalil, lalle ɗayan ku shi zaɓi mutumin kirki wanda yake abutaka da shi, shine man yukhalilu, wanda yake abutaka da shi. Wa qawlu sallallahu alaihi wa sallam, kuma da zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yukhtabaru almar'u bi ikhwani, ana jarraba mutum da ƴan uwa ne, abokai ne. In kana son ka gane mutum na ƙwarai na ko ba na ƙwarai na ba, ba sai ka tambaye shi ba, dibi abokan zama ne waɗanda suke hulɗa da shi. In ka ga yana hulɗa da mutanen da ba na ƙwarai ba, to yana cikinsu. In ka gane shi yana hulɗa da mutanen kirki, to na ƙwarai na. Mai ta'alimi yana cewa, Ta'alimul Muta'allim, littahi na na koyar da ladubba na ɗan makaranta, yana cewa anil mar'i la tas'al wa absir khaliluhu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Kyale mutum, ba sai ka tambaye shi halinsa ba, dibi abokai ne. In ka ga abokai ne na ƙwarai na, to shi ma na ƙwarai na. In ka ga abokai ne ba na ƙwarai na ba, to shi ma ba na ƙwarai na ba. To kaji, saboda haka zamna da na ƙwarai shi ake buƙata. Zamna da na ƙwarai. Wa qala, waton Luqmanu ibn al-Hakimi yana nasiha ga ɗanai, libnihi, yana cewa wala tujalis ahlal ma'asi wala tukhaliduhum khifata an yanzila al-iqabu min as-sama'i fayusibaka ma'ahum. Kada ka zamna da masu sabon Allah, kar ka zamna da su, kada ka garwaya da su, don jin tsoron kada azaba ta Allah ta sauko daga sama, mina sama'i fa yusibaka, ya zan ta same ka, ma'ahum, tare da su, don ba a tsantsame ka. In azaba ta zamo, in kana cikin na ƙwarai, alhamdulillah. In kana tare da miyagu waɗanda an ka nuho da wannan azaba ta sauko gare su, to har kai ba a cewa wani bai cikin su, sai dai daɗa abin da ya same su ya shaye ka. To don haka ake nisantar ma'abuta sabon Allah. Kuma kada kai ma yi nishaɗi da farin ciki da abin da suke yi. Wa yusibaka ma'ahum, sai abin da ya same su ya same ka tare da su. Ibnul Musayyib ya ce la tasharu fi ahli al-ma'asi fataqasa qulubukum wa tahbada a'malukum. Waton kada ku rinjayarsuwa ko kada ku bayyana suwa ga ma'abuta sabon Allah, ma'ana nan kar ku taimaki masu sabon Allah, shine la tasharu fi ahli al-ma'asi, kada ku taimaki masu sabon Allah, fataqasa qulubukum, sai ya zan zukatanku sun bushe, wa tahabada A'malukum, kuma ayyukanku na kirki da kun ka aikata sai Allah shi ɓata su aidan. To kaji, saboda kauce ma masu sabon Allah ake yi. In dai baka iya hana su, to sani inda ka yi. Dalilu, kuma dalili aidan ala wujubi adami i'anatihim, dalilin da zai gwadi akan wajabcin rashin i'anatihim, taimaka ma ma'abuta bid'a ko kuma ayyuka na saɓon Allah. Kuma walau kana abuka, ko da ko mahaifinka ne a wurin nan na saɓon Allah yana aikatawa, to bai zama hujja ka ce ai babana na. A'a, tahiyarka. Au sihiruwa, ko surukinka na, tahiyarka, kar ka taimake shi. Au alimuka, ko malaminka na, kaka ce to ai malami na na shike karantar da ni addini. In dai yana wurin da ake aikata saɓon Allah bai yi hani ba, shina cikin su, to tahiyarka. Qala ta'ala, da Allah madaukakin sarki ya ce: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimako akan ayyuka na da'a ga Allah da tsoron Allah, to su ake son ku taimaka gare su. Aiki na da'a Allah da jin tsoron Allah, to wannan shi ake taimakawa akan ci gabansa. Amma duk abin da ya zanna saɓon Allah na, Allah ya ce wala ta'awanu, kada ku yi taimako alal ismi, akan aiki na saɓon Allah, wal udwani, da ƙetare iyaka, iyakoki na shari'a, to kar ku taimaka akan wannan. Kowa ka yi ne, bai zama hujja ka ce ai shugabana na ka aikatawa, au babana na ka aikatawa, surukina na ka aikatawa, ko ƴan uwana na. To qala ta'ala, wa dalilu ala wujubi adami talabi ridahum, abinda addalili akan rashin neman yarda waɗanda ke aiki bisa ga saba ma Allah, bi ma'asiyatillahi. Qala ta'ala: wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu in kanu mu'minin. Allah da manzo ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce Allah da manzo ne ahaqqu, Allah shi ya hicincimta da manzo ne, an yurdu, a nemi yarda Allah subhanahu wata'ala ko yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba a ce an yurduhu ma ba, saboda yarda Allah da yardan manzon Allah guda ce, don haka an ka ɗayantar da lamiri. Ba a ce a haƙƙo an yurduhu ma ba, sai an ka ce a haƙƙo an yurduhu. Allah da manzon Allah su sun ka hincincimta ku nemi yarda tai, har manzon Allah yana ciki, saboda duk abin da manzon Allah ya yarda da shi, to Allah ya yarda da shi. Duk abin da Allah ya yarda da shi, manzon Allah ya yarda da shi. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha, ba shi huruci da son rai. Duk abin da ya faɗa daga Allah ya ce ayi. Kuma in ka ga ya aikata, lalle haka ne, da aiki ne da zance ne duka sai da umarnin Allah. To wanda duk ba haka nan ba, shi ku ba a ce ka bi shi ba ga ayyuka, sai in ka ga abin da ya dace da shari'a. To ya ce walau kanu aba'ahum ko in kanu mu'mini ne, in sun kasance mu'minai, to su nemi yarda Allah da manzon Allah kadai. Wa qala ta'ala: la tajidu qauman, Allah yace ba za ka samu mutane ba, yu'minuna, da za su gasganta, billahi, da Allah, suna masu imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, suna imani da ranar lahira, yuwadduna, suna soyayya da man haddallaha, wanda ya kauce ma addinin Allah, ya saba ma Allah wa rasulahu, kuma ya saba ma manzon Allah. To wanda an mumini bai son wanda a haka, bai zama da shi kuma bai abutaka da shi, kamar yadda Allah ya ambata yuwaduna, daga wudduna na soyayya. Ba su soyayya da duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, ko da ko an kai koli sun zan uwayensu na, au abna'ahum, ko ƴaƴansu na, Aw ikhwanahum, ko dangin suna na zumunta, aw ashiratahum, ko dangi ashira. Ikhwanahum ‘yan uwansu kenan, ashiratuhum danginsu na zumunta. Ula'ika, masu wannan sifar, waɗanda ba su zama da masu saɓon Allah, ko da uwayensu na, ko da ‘ya'yansu na, ko da ‘yan uwansu na, to Allah ya rubuta al'imani, imani, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Muminai na gari kenan, ba su ɗa'a ga kowa akan saba ma Allah. Kaji, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya ƙarfafa su da wani ruhi na daga Allah. Allah ya sanya musu imani, imaninsu ya ƙarfafa, don haka ba za su yi ɗa'a ga wani ba akan saba ma Allah. Wa yudkhiluhum jannatin, kuma Allah zai shigar da su aljannatai a lahira, ba ko aljanna guda ba, jannatin, aljannatai, tajri min tahtihimul anhar, ƙoramu na ruwa suna ƙoramu na gudana cikin aljanna, waɗannan da an ka ambata cikin suratu Muhammad. Ƙorama waton ta ruwa, sannan da ta zuma, sannan da ta giya. To waɗanda suna gudana cikin gidajen aljanna ga bayinsa muminai waɗanda Allah ya sanya aljanna. Khalidina fiha, kuma suna waɗanda an ka ƙaddarta madawwama cikin aljanna. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da ‘yan aljanna muminai, waradu anhu, su kuma sun yarda da Allah. To sakanka cikin waɗanda Allah za su yarda da suwa. Shine ula'ika ka hizbullah, waɗannan su ne jama'a Allah, su a ƙungiyoyi na Allah, fatin Allah kenan. In kana neman fati babba, to waɗannan su ne fatin Allah. Allah yana da fati, ashe yana da jama'ar da ya keɓance nashi, shi ake nuni. To jama'a Allah na waɗanga waɗanda sun ka tsaya bisa ga addini, sun ka yi riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alkitabu wa sunna wal ijma, abinda duk ya saba musu su kauce mai. To hizbullah, ala, ku saurara, inna hizballah, haƙiƙa jama'a Allah, humul muflihuna, su ne tserarru waɗanda sun ka tsira a ranar lahira. Al muflihun. To ya mun kai ƙarshen wannan ko? To alhamdulillah, sai mu tsaya mu tashi hadisi la wa qala alaihi salatu wassalam: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq. Wanga da mu karanta can farko ya koma sake dawowa da shi don kawo hujja.